نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya haɗa mu a cikin wannan, da ya tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da masallacin Kawu Iliya, Allah ji kansa da rahama, da ke unguwar Gama a cikin garin Kano. Mun haɗa wannan yammaci na ranar Talata, 24 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan 11 shekara ta 2024 miladiya. Muna na alcin littafinmu na Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitab aziz, littafin da Abdul Azim Badawiya wallafa. Muna na a kan matashiyar magana da take magana akan cewa wal qasru wajibun ala al musafiri fi zuhri wal asri wal isha. Yin sallar qasr wajibi ne ga matafiyi a sallar azahar da asar da kuma sallar isha'i. Wanda wannan babin mun karanta aya alqur'ani cikin suratul Nisa: wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahum an taqsuru min as-salah. Mun karanta hadisin Ya'la ibn Umayya, mun karanta hadisin Abdullahi dan Abbas, mun karanta hadisin Abdullahi dan Umar. Yanzu mu tashi hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda. Wa na Aisha ta qalat: as-salatu awwalu ma furidat rak'atayn. Fau mun karanta shi? Mun karanta na Abdullahi dan Umar? Na Ibn Umar. To mun karanta hadisin Aisha, yanzu mu karanta hadisin Abdullahi dan Umar. Wa Ibn Umar qala: sahibtu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi safar falam yazid ala rakatayn hatta qabadahu Allah. وصحبت أبا بكر فلم يزد على ركعتين حتى قبضه الله. وصحبت عمر فلم يزد على ركعتين حتى قبضه الله. ثم صحبت عثمان فلم يزد على ركعتين حتى قبضه الله. وقد قال الله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Wannan hadisin yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim, daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar yake cewa: sahibtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi safar, mana na abokanci Annabi sallallahu a wata tafiya, mana mun tafi tare, mun yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wata tafiya, a cikin tafiya. Falam yazid ala rakatayn hatta qabadahu Allah. A wannan halin tafiyar manzon Allah sallallahu bai taba ƙari akan raka'a biyu ba har sai da Allah ya karɓi ransa. Raka'a biyu biyu yake yi, azahar biyu, la'asar biyu, isha'i biyu, su ne sallolin da ake wa kasaru. Asuba ba a yi mata kasaru, haka magariba ba a yi mata kasaru. Haka ya ce: wa sahibtu Ababakarin falam yazid ala rakatayn hatta qabadahu Allah. Haka na abokanci Sayyidina Abubakar a cikin tafiya, mana na yi tafiya tare da shi, amma shi ma bai yi ƙari akan raka'a biyu ba har sai da Allah ya karɓe shi, biyu biyu yake a halin tafiya. Wa sahibtu Umara falam yazid ala rakatayn hatta qabadahu Allah. Umar ma haka. Sannan ya ce thumma sahibtu Uthman, daga nan na abokanci Usman shi ma a cikin tafiya. Falam yazid ala rakatayn hatta qabadahu Allah. Bai yi ƙari akan raka'a biyu ba har Allah ya karɓe shi. Abinda nan yake so ya gaya mana Abdullahi dan Umar, cewa manzon Allah a halin tafiya raka'a biyu biyu yake a cikin azahar da la'asar da isha'i. Haka Abubakar, haka Umar, haka Uthman. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi ya ce: alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajis, wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Manzo Allah ce na umarta ku da bin sunnata da sunnar al-khulafa'ur rashidun. Su ai al-khulafa'ur rashidun su ne wannan da aka lissafa cikin wannan hadisi a magana mafi inganci. To shine Abdullahi dan Umar ya kafa muku hujja da cewa kuma haka za ku yi. Yace Allah ya ce: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wallahi haƙiƙa wato abun koyi ya tabbata a gare ku a cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin koyi kyakkyawa yana cikin rayuwa da koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da abin da zaka yi in kana so kai riba shine ka yi shi akan sunna. Yana gaya mana wannan sunna ne. Muna gane ha? Kuma sahabbai ba sa kauce wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masafatul qasri, tsawon tafiyar wato kasaru. اختلف العلماء في تحديد المسافة التي تقصر فيها الصلاة اختلافا كثيرا. Malamai sun yi saɓani wai tsawon ina ne za a yi tafiya, in za a yi tafiya tsawon ina ne ake yin kasaru. Wasu sun ce mil 48, waɗansu ce mil kaza, waɗansu sun ce kaza. Muna gane ha? To amma hatta naqala ibn al-munzir wa ghayruhu fi hadhihi al-mas'ala akthar min 20 qawla. Har Ibn al-Munzir da waninsa suka nakalto magana sama da 20. Wani sun ce iya tsawon kaza, wani sun ce iya tsayi kaza, wani sun ce iya tsayi kaza. Sai ce wa asaqu hadithin warada fi bayani dhalika wa asrahu, hadisin da yafi inganta wajen bayanin yadda za a yi wato iya tsayin wata tafiya ce za a yi kasaru kuma ya fito wa fili, kama qala al-hafiz fil Fath, kamar yadda Hafiz Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari a mujalladin sa na biyu, shafi na 567, ma rawahu Muslimun wa Abu Dawud min hadithi Anas, na daga abin da Muslim ya rawaito da Abu Dawud wato na hadisin Anas, qala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan kharaja masirata thalathati amyalin aw thalathati farasikh salla rak'atayn. Hadisin Muslim ko? Manzon Allah sallama idan ya tafiya, in dai tafiyar ta kai tsawon mil 3, mil 3 yana mata ƙasar, ko farsaki 3 ko mil 3. Muna gane ha? Yana mata kasaru. Shi sa su malaman suka ce a'a, kawai da abin da ake aunawa shine in dai tafiyar da kai za a iya kiranta tafiya ba zuwa unguwa ba, to kawai za a yi mata kasaru, saboda saɓanin da aka samu. Misali yanzu ka je daga nan zuwa Court Road, ai daga nan zuwa Court Road ya kai mil 3, amma kuma duk wanda ya tashi daga nan zai je Court Road unguwa ya je, ba tafiya yi ba. Daga nan wanda zai je bakin gadar Gayawa ko zai je Kurna ko Rijiyar Lemo ko zai je Bacirawa, wannan unguwa ya je, ba tafiya yi ba. Muna gane ha? Daga nan a ce za ka je Rijiyar Zaki, kila ka wuce ka je BK New Side, kila ka je Janguza, to tafiya ba tafiya kai ba. Kawai idan abu ya amsa sunan tafiya to za a mai kasaru, in bai amsa sunan tafiya babu kasaru. Mun gane nan? الموضع الذي يقصر منه، الموضع الذي يقصر فيه، ما يقصر منه. Gurin da za a fara sallar kasaru. Na shirya zan fita in tafi gida, a zan yi tafiya, to daga daidai ina zan fara kasaru? Daga gidana, tunda na yi niyya ina zaune a gidana zan yi tafiya, sai azahar ta kama ni, sai ne kasaru? Ko kuma a zan bari sai na je can garin sannan zan yi kasaru? To shine abin da za mu ji a nan gurin. ذهب جمهور العلماء إلى أن قصر الصلاة يشرع بمفارقة الحضر. Wato malamai, jumhurin malamai sun tafi akan cewa yin kasarun sallah ana farawa ne idan ka bar garin da kake, ka fita bayan gari. Misali yanzu mutumin da zai je Gumel daga nan unguwar, yana wuce ‘'Yan Kaba zai fara kasaru, saboda ya bar garuruwan, ko ba haka ba? Ya fara shiga su Ɗan Zaki, daga nan sai dai Ɗan Zaki wa Gezawa ce, daga nan sai Gabasawa, Ko ba haka ba? To kaga daga nan zai ba in ka bar garuruwa, in ka bar yankin garin inda gidajen garin ya ka shiga dan daji ka fara bulaguran, daga nan zaka fara. Wal khuruj min al balad, sannan ya zamanto cewa ka fita daga gari. Kaga duk mutumin da ko zai tafi daga nan zuwa Gumel ya wuce Yan Kaba, ya fita daga gari, ya shiga ƙauye. To daga nan sallah ta kama ka sai kai ƙasaru. Haka in ka dawo ma kafin ka shigo Yan Kaba sallah ta kama ka sai kai kasaru. Amma kana shigowa irin su Yan Kaba, to an gama da kai, daga nan cika sallah za ka yi. Wa anna dhalika shartun, kuma hakan sharati ne ka bar gari kafin ka fara yin kasaru. Wala yutimmu hatta yadkhula awwala buyutiha, mutum ba zai wato fara cika sallah ba yana halin tafiya har sai ya shigo farko farkon gidajen garin. Farko farkon gidajen garin, kaga cikin gari zai fara ne daga Yan Kaba, daga Yan Kaba haka ko Gunduwawa. Muna gane ha? Yanzu kamar mutum ne daga nan ya je Funtuwa, kaga ya je kasaru, amma daga nan unguwa ya tafi, kaga in zai dawo to tun kafin ya zo gidajen da aka fara daga Lambu, Janguza, to daga nan ƙasar ta kare, dan yana shigowa nan ya shigo cikin birni. Da mun gano nan. Qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya ce wala a'lamu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qasara fi safarin min asfarihi illa ba'da khurujihi min al-Madina. Ibn al-Munzir ya ce ni dai ban sani ba cewa lalle manzo Allah sallama yayi wani kasaru a cikin wata tafiya daga cikin tafiye-tafiyensa. Ban taɓa sanin yayi wani kasaru ba illa ba'da khurujihi min al-Madina, sai bayan ya fita daga cikin garin Madina. Iya fita daga cikin garin Madina, to kuma daga nan zai fara kasaru. Wa qala Anas, Anas yake cewa sallaitu dhuhra ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallama bil Madinati arba'an. Yace na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina raka'a na raka'a huɗu. Wa bi Dhul Hulaifa raka'atayn, kuma Dhul Hulaifa sai ne raka'a na raka'a biyu, inda shi akan hanya yake, ba cikin garin Madina ba ne. Muna gane ha? المسافر إذا أقام لقضاء حاجة ولم يجمع إقامة يقصر حتى يخرج. Idan matafiyi ya yi tafiya ya je wani gari sai ya zauna a garin, me yasa ya zauna a garin? Wata buƙata yake so ya gama a garin sannan ya tafi, amma shi a niyyarsa ba zama zai a garin ba, bai yi niyyar zama a garin ba. Shine walam yujmi iqamatan, bai yi niyyar zama a garin ba. Misali ka je Abuja kana neman wata takarda ta fito daga wata ma'aikata, an ce ma Litinin, amma Litinin ta zo ba ta samu ba. Kila kana jira Talata, kila Laraba, kila Alhamis, kila Juma'a, kila Asabar, kila Ladi, ko ba haka ba? To a nan gurin zaka ci gaba da yin kasaru ne, tunda ba niyyar zama kai a garin ba, wata buƙata kake so kai kafta, ko da kuma tsawon kwana nawa ne. An Jabirin qala أقام النبي صلى الله عليه وسلم بتبوك 20 يوما يقصر الصلاة. من زال سلم يا زونا أتبوك har kwana 20 amma yana yin ƙasaru, saboda wani abu ya je yi zai yi ya fito ya tafiyarsa, kamar yadda yake cikin Sunan Abi Dawud. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce wa lam yaqul sallallahu alaihi wasallam lil umma, ko manzala sallama bai gaya al'umma cewa la yaqsuru ar-rajulu salata idza aqama akthara min dhalika. Manzala bai ce kuma an wuce kwana 20 kar mutum ya ci gaba da yin ƙasar ba. In dai buƙata ce ta kai ka, kawai za ka yi ta yi har sai ka dawo. Kuma ya zanto cewa buƙatar kana sa ranta yau ko gobe ko jibi, kaga ba niyyar zama kai ba. Lala mun gane? Tunda ba niyyar zama kai ba, kana jiran wata buƙata ne, to za ka ci gaba da yi. Walakin ittafaqat iqamatuhu hadhihi almudda, sai dai wato zamansa a garin ya dace da tsayin wannan lokacin. Wa hadhihi aliqamatu fi hali safari, kaga wannan tsayuwar da yake yi a wannan gari, zaman da yake ai halin tafiya ne. La takhruju an hukumi safari, bata fita daga hukuncin tafiya ba. Ai matafiyi ne, yayi tafiya don biyan buƙata, ko da ya tafiya don biyan buƙata Kwana 2 abin zai kai, kwana 5 zai kai, kwana 10, a yi ta jansa. Shi ba zama ya yi a garin ba, amma buƙatar tasa har yanzu bata biya ba. To tunda manzala sallama ya yi kwana 20 a Tabuka, ko bai ce kar ka wuce kwana 20 ba, to mutum zai ta jira ne har sai buƙatar ta biya, tunda bai san iya lokacin da zai zauna a garin ba. Muna gane? Domin wannan zaman da ya wannan a garin, to ai a halin tafiya yi shi, don haka ba zai fita daga cikin ma'anar tafiya ba. Sawa'an talat aw qasurat, shin zaman da zai yi na jiran wannan buƙatar yayi tsayi ko bai yi tsayi ba, babu laifi a ciki. Idza kana ghayra mustawtin, in dai ba wai ya je dan ya zauna a garin ba ne, ya zama shine garin sa na zama. Wala azimin ala al-iqamati bidhalika al-mawdi, sannan bai azama, bai yi niyya dan ya zauna a wannan garin ba. Ibn al-Qayyim ya faɗi wannan magana a cikin littafin sa na Zadul Ma'ad. Fa in azama al-iqamata atamma ba'da 19. Idan mutum kuma yayi niyyar zama a garin ne, to wannan kuma bayan kwana 19 zai cika. Muna gane ha? Kama kala Ibn Abbas, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, aqama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam 19 yaqsur. Manzo Allah ya tsaya a halin tafiya kwana 19 yana yin kasaru. Fa nahnu idza safarna, naka mu almajiransa in mun yi tafiya 19 har tsayin kwana 19, kasarna, sai mai kasaru. Wa in zidna, idan kuma mun ƙara sama da kwana 19, atimamna, sai mu cika sallah. Kamar yadda yake a cikin hadisi ne na Tirmidhi da Ibn Majah da kuma Sunan Abi Dawud, iya cikin Irwa'ul Ghalil. To kaga sahabbai kenan, wanda kuma za ga mazhabin Malikiya sallah 20 ne, kwana 4 ne ko? Idan za a yi kwana 4 to za a cika sallah. Amma ga Abdullahi dan Abbas a sunna ya ce manzala sallama ya yi kwana 19 yana cika sallah. Da haka su sahabbai in suka yi tafiya har tsawon kwana 19 ƙasar suke yi, tunda annabi kwana 19 yana yin kasaru, na batun mun gane. To amma in za su kai kwana 20 fa, Abdullahi dan Abbas ya ce atimamna, sai mu cika. To daga wannan asar din na Abdullahi dan Abbas, wannan hadisin na Abdullahi dan Abbas, za mu fahimci cewa in tafiyar da kai bata wuce kwana 19 ba, za ka ringa yin kasaru kamar yadda sahabbai suka yi, ina batun mun gane. Amma in ta wuce kwana 19 ta kai 20 fa, to za ka cika. Muna gane ha? Da shi Abdullahi dan Abbas yake cewa to in kaga in kwana 19 ne kasaru, in ya haura fa za a cika. Wanda a Malikiya kwana 4 ne, sallah 20 ce. In za ka yi wannan za ka cika, amma in bata kai haka ba za ka cika ba. Mun gano wannan Allah? Aljam'u bayna salatayn, wato haɗa sallah guda biyu. Wanne yanayi ne yake sa a yi sallah guda biyu? Ko haɗa zahar da la'asar, ko haɗa magariba da isha'i? Wane yanayi ne? Malam ya ce asbabuhum, dalilan da suke sa a haɗe sallah guda biyu. Ai wata ran a masallaci za gan ana ruwa, musamman magariba da isha ana haɗe su, haka ne ko? To dalilai ne suke sa a haɗe sallah? Ana Anasin qala, a dalili na farko as-safru, as-safaru, as-safaru. Sinu nan za a mai shidda da fataha, kaga lamun din ya zama lamu shamsiyya, haka ne ko? Sannan fa'un za a yi mata fataha, ra'un ma za a yi masa damma, shine as-safaru, as-safaru, as-safaru. To wannan ɗaya ne daga cikin dalilai da suke sa a yi mai, ɗaya ne daga cikin dalilai da suke sa a haɗa sallah. An Anasin kala, an karɓo daga Anas, Allah ya ƙara masa yadda, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallama ya kasance idartahala qabla an taziga shamsu akhara adh-dhuhra ila waqti al-asr. Manzo Allah idan zai tashi zai fara tafiya kafin rana ta karkace, tun haka sai rana ta karkace sannan lokacin azhar ya shigo, haka ne? To in zai fara tafiya ne kamar 10 ko 11.
To sai jinkirta azahar ɗinsa, ko nan ina cikin tafiya sai azahar ta zo, sai jinkirta ta. Misali, hanyar Abuja yayi, amma yana zuwa Zaria azahar ta yi. Muna gane? Kaga ya fara tafiya kafin rana ta mai ta karkata. To sai jinkirta wannan azahar ɗin, sai kai ta lokacin la'asar. La'alla lokacin la'asar kuma ya isa Abuja da zai je, sai ya raka'a biyu azahar, sai ya raka'a biyu la'asar. An haɗa sallah nan ko ba haɗa ba? Me ya aka haɗa? Shine tafiya. Shi sa ya ce thumma nazala fa jama'a bainakuma, sai ya sauka a lokacin la'asar ɗin, sai sallah, sai ya haɗa wannan sallah guda biyu. Fa in zagati shamsu, amma lokacin da ya fara tafiya, fa in zagati shamsu qabla an yartahil, idan kuma sai da rana ta karkata kafin ya fara tafiya, misali ƙarfe 1 ta yi ko 12:45 ko da rabi, a lokacin sai rana ta karkata, lokacin azahar ta yi, to a daidai wannan lokacin abin da Annabi sallama yake sallar zuhura, sai sallaci sallar azahar, thumma rakiba, sai hau abun hawan, sai fara tafiya. A nan gurin ba zai yi jami'i ba. Me yasa? Saboda ai yana gida azahar ta same shi. Da haka sai ya azahar ɗinsa a gida. In kuma ya je can a halin tafiyarsa ko a hanya, sai ya mai, sai ya la'asar. Kaga a nan azahar raka'a nawa ce? Hudu, saboda yana gida. Amma la'asar ɗinsa suka cince raka'a nawa? Biyu, saboda ya yi tafiya. Mun gane wannan? Wannan hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. وعن معاذ رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في غزوة تبوك إذا ارتحل قبل أن تزيغ الشمس أخر الظهر حتى يجمعها إلى العصر فيصليهما جميعا. A wannan hadisin na Mu'adh, manzala sallama ya kasance a yaƙin Tabuka, in ya fara tafiya kafin rana ta, in ya tashi ya fara tafiya kafin rana ta karkace, amma ya fara tafiyar, to sai jinkirta azahar har sai ya kai ta lokacin la'asar, sai sallace su gaba ɗaya, irin dai wannan hadisin na baya. Wa idar tahala ba'da zaigi shamsi, amma in sai da rana, wato in sai da rana ta karkata sannan manzo Allah ya fara tafiya, sallar zuhra wal asra jami'a, sai manzo Allah ya azahar ya la'asar a tare, thumma sara, daga nan manzo Allah sai fara tafiya. An gane? Yakan hada azahar din da la'asar din, mana ganin ya janyo azahar a la'asar zuwa lokacin mai lokacin azahar, ya jawo la'asar lokacin azahar, domin rana ta karkata lokacin azahar yayi, zai fara tafiya, kuma tafiyar na da tsayi, sai yayi azahar ɗinsa, sai yayi la'asar ɗinsa. Kamar yadda wancan kuma sai da kafin rana ta faɗi ne, sai ya ɗauki azahar ɗin sai kai ta wani lokaci, lokacin la'asar. Wa kana idza irtahala qabla al-maghribi akhara al-maghriba hatta yusalliha ma al-isha. Haka manzo Allah in zai fara tafiya kafin magariba ta yi, to sai jinkirta magaribarsa, sai sallace ta a lokacin sallar isha tare da mai, tare da isha'i. Amma idan tahala ba'da al-maghribi, amma in manzala sallama zai fara tafiya ne bayan magariba, to daga nan kuma ajjala al-isha'a, sai ya matso da isha'i lokacin magariba, fa sallaha ma'al maghribi, sai sallace ta tare da sallar magariba, kamar yadda yake cikin Sunanu Abi Dawud da kuma Sunanu Tirmidhi. Wa anhu, daga dai shi Mu'adh, annahum kharaju ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ama Tabuk, cewa sun fito tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekarar yaƙin Tabuka. Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya kasance yajma'u bayna adh-dhuhri wal 'asri wal maghribi wal isha, yana hada tsakanin magariba a azhar da la'asar, kuma yana hada tsakanin magariba da isha'i. Kala, sai Mu'azu ya ce fa akhara salata yawman, wataran manzan Allah sai ya jinkirta sallah, thumma kharaja, sai ya fito, fa sallar dhuhra wal asr jami'an, sai sallaci azhar da la'asar a tare, thumma dakhala, sai ya shiga gida, thumma kharaja, Sannan ya fito, fa sallal magriba wal isha'a jami'an, sai ya sallaci magriba da isha'i kuma a tare. Lala mun gane nan? To kaga tafiya tana daga cikin dalilin da yake sa a haɗa salloli biyu, ko a haɗa a gida ko a haɗa a halin tafiya, haka ne ko? To abu na biyu shine almataru, ruwan sama. Ruwan sama yana sawa. An Nafi'in anna Abdullahi Ibn Umar kana idza jama'a al-umara bayna al-maghrib wal isha fi al-matar jama'a ma'ahum. Nafi'u ya ce lalle Abdullahi dan gidan Umar, idan shugabanni suna haɗa magariba da isha'i saboda ruwa, shi ma yana yin sallah tare da su sai ya haɗa. Saboda ka san a da shugaba shine limami, ba a sa shugabanni jahilai. Tun da aka canja ake sa shugabanni jahilai aka shiga wahala. Amma da zaga shugaba shine limami, shine malami mai tafsiri, shine malami mai karantarwa. Amma kuma yanzu shugabanninmu su suka fi kowa jahilci. Muna gane ha? Gwargwadon mukaminka gwargwadon jahilcinka. Sai daidai. Eh mana. Sai ka kai matsayin gwamna ko shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa ko senate president ko shugaban majalisa na tarayya, speaker ko, sai kai matsayin na maka iya fatiya ba. Da ca za a yi su fito kowa sai ya yi fatiya sannan zai zauna akan kujerarsa, to da yawa sun yi asarar kujerarsu. Wallahi da yawa sun yi asarar kujerarsu. Shi sa za ga ai ba sa ganin, da yawansu ba sa ganin girman mutane, saboda tunaninsu shine in kai mu'amala da su kawai kayi mu'amala da su ne wai don kuɗi. Ma kuɗin ba na sata ne, mafi yawansu kuɗinsu ba na halali ba ne. Amma kuma sai su ringa tunanin duk wanda zai mu'amala da su to yana mu'amala da su ne kawai don kuɗin da suke da shi. Shi sa akwai gyaran da talakawa ne za su yi shi. Ba yadda za a yi mutum ya yi karatun addini duk lalacewarsa a ce baya tuno Allah. Amma wallahi wani gani yake tashin alkiyaman nan kamar wasa ne, gani yake ba wata tambaya da za a yi, gani yake duk kuɗin da ya sace ba abin da za a yi. Shi sa ita matsalar Najeriya ba matsalar mutum ɗaya ba ce. Idan ka kalli mutum ɗaya ka ce shi ne matsala, to har abada ba za a fita daga wannan matsalar ba. Yan 2015 kowa gani yake matsala shine Goodluck Ebele Jonathan, musamman yan arewa. Na ba haka ba ne? Haka aka haɗa ƙarfi da ƙarfi da magudi da komai aka cinye shi. Ana ganin an kawo la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Da ya zo kuma sai lalata ƙasar shi gaba ɗaya. Shi sa Najeriya bata lalace ta durƙushe ba sama da lokacin daga 2015 zuwa 2023. Ana aka ragargaje Najeriya aka lalata ta. Ƙasar tana da arziki ne, shi sa aka ringa sace dukiyar ƙasar. Amma Allah yana rufe ƙasar asiri har sai da gwamnatin 2015 zuwa 23 ta zo, daga nan komai ya lalace. Ƙasar ta fada cikin bashi da rigingimu na insecurity da abubuwa na rayuwa. Da akwai abubuwan da in an yi shugabanni suna ji, amma gwamnatin 2023 ita lalata wannan abubuwan 15 zuwa 23. Da shugabannin an yi musu zanga-zanga suna ɗan ji su rage, in an yi musu surutu da suna ji su rage. Da kullum ƙoƙari suke suna neman a samo da gyara. Har abin ya kai kuma ba zai gyaru ba, ba zai gyaru ba. Kuma mu ne matsalar mu. Abin da yasa na ce mu ne matsalar mu, yanzu duk wani wanda ka sani na samun kuɗi a gwamnati, cire subsidy ya sa kuɗin ya ninku. Mai samun ɗan kuɗi daga federal government biliyan 3 yanzu sai gan shi 7, 8, wani 10. Yasa sai a ce ma gwamnatin jiha ta karɓi biliyan 571 daga wanta zuwa watannin baya.
Amma dan Allah, me kuke ganin suna yi? Shi sa zan yi mamaki mutane su ringa tsanar federal government amma ba sa tsanar gwamnatin jiha, duk da kuɗin da suke samu. Duk da kuɗin da suke samu daga federal government. Yanzu palliative sa idan an bayar, ba a bayarwa. Palliatives ba za a bayar ba, sai su rabe. An bayar dan talaka amma ba za su ba talaka ba. Shi sa sai ga cewa shi kansa shugaban ƙasa da zai yi tunani sai ya fahimci cewa wai 'yan majalisa duk kuɗaɗen da suke samu me suke wa talakawa a garuruwansu? Kuma talaka ya kamata ya fahimci wannan, me suke ma sanatoci, me suke ma? Sai 'yan kaɗan. Gila na ji wanda zaka ji a Kano yana ɗan motsi, sai dai a ce ma Barau I Jibrin, a ce ma ya ba waɗancan babura, ya ba waɗancan kaza, ya ba waɗancan kaza, amma sauran sun lafi. To gwanda ma na Kano ta Kudu shi ma yana ɗan ƙoƙartawa. Ina ministoci? Yanzu wani gungun da zan tambaye shi in ce ma ya sunan ministocin Kano, bai sani ba, saboda ba su da amfani, ba abin da suke yi. Kuma waɗannan su ne za su taimaka abubuwan gwamnati su ringa zuwa inda kuke. Ɗan majalisar tarayya, sanatoci, ministoci. To suna ina? Su me suka yi? Ko so suke shugaban ƙasa sai ya shigo hannun Sarkin Fawa, ya tafi Kwana Hudu Tsohuwa, ya ƙarasa Gayawa da Jaba da Fanisau? An ba da shinkafa, kun cinye. An ba ku grant, kun cinye. An ba ku kaza, kun cinye. Shi kansa ba wai talaka ba, shi kansa shugaban ƙasa da zai gano waɗannan su ne maƙiyansa, don ba sa sadar da abin da yake bayarwa zuwa ga talakawa. Su ma talaka kamata ce waɗannan su ne maƙiyansu, domin in sun karɓo haƙƙinsu, ba fa alfarma ba, haƙƙinsu ba sa ba su. Yanzu na ga wata jarida, ba zan dai faɗi sunanta ba. Shinkafa da aka bayar tun Ramadan, an rubuta Ramadan Karim, an sa hoton President Bola Ahmed Tinubu a jiki. An je an kama, yanzu wayansu mutane suna canja mata buhu suna kawa kasuwa. Yau labarin ya fita, ko awa 2 bai ba. Ina sauƙin? Kuma abu na ƙarshe mu kalla. Dan Allah, yanzu gwamnoni lokacin da aka yi ƙarin albashi ya koma 70,000 daga 30,000, ai sun haɗa kai sun ce ba za su iya biya ba. Sai daga baya dai suka ga ba sarki sai Allah, sai suka fara biya. Haka ne? To wata matsalar talaka ce suka taɓa haɗuwa suka je gurin shugaban ƙasa suka ce ba mu yarda da wannan ba, kada a yi? Ku gaya mun matsala guda ɗaya. To masoyinmu ne kenan? Abubuwa da yawa sai an kai su majalisa an tattauna sannan yake zama doka da ƙa'ida. A gaya mana wani abu guda ɗaya da 'yan majalisar mu suka taɓa haɗuwa suka ce kada a yi. Shi kansa subsidin da aka cire, me suka yi? Ba da sa hannunsu aka cire ba? Tunda suka shiru, da sa hannunsu. To amma me yasa kullum sai dai a zagi mutum ɗaya? Su me yasa ba za a yi magana su ba? To sai mun zama adalai, ba wanda za mu wanke, amma kowa ya yi aikinsa. Yanzu ka kalli harkar tsaro, za ga wani abin na tsaro, wannan kidnapping ɗin da bandit ya yi ƙarfi ne a zamanin gwamnatin 2015 zuwa gwamnatin 2023. Amma a wannan karan shi National Security Advisor, NSA, Malam Nuhu Ribadu ko yana ƙoƙari. Za ga nan gurin an daina abu kaza. Yanzu misali, yan daga nan zuwa Kaduna, zuwa Abuja, baka da fargaba, sai ka hau mota kai tafiyar ka. Wani yanki na Zamfara, wani yanki na Katsina, an samu sauƙi. Satin da ya gabata, ba dan Allah ya kiyaye ba, da yanzu kun ji Bello Turji da an yi bayanin gawarsa. Har BBC sun buga ana dab da kama shi. Ko matsalar shi ne za a iya samu a cikin gari ko a cikin ma'aikata, za a iya samu wanda sai zai muku matsala ba ku sani ba.
Can daga sama ana ƙoƙari, nan kuma ana yin kaza. To shi sa abin da sa ne wannan maganar, mu zama adalai, mu zama adalai. Duk 'yan siyasan mu abin zargi ne. Kuma wallahi bari na gaya muku, ba wanda suke cuta sama da shi shugaban ƙasar, saboda ba su isa su zo su yi tallansa a cikin al'umma ba. Ko sun isa? Ba wanda isa, saboda ba su zo sun yi abin da ya kamata ba. Eh, mun yadda ƙasa an jefa ta a musiba da bala'i tun zamanin Buhari, lokacin da ya hau ba ko sisi, mun yadda. Amma me aka yi dan talaka ya samu sauƙi? Me 'yan majalisa suka yi? Me sanatoci suka yi? Me ministoci suka yi? Me waɗanda suke da mukaman gwamnati suka yi? Me yasa mu kuma ba ma iya hankalta mu fahimci komai, sai dai mu zagi mutum ɗaya? Wallahi talaka bai da maƙiyi wallahi irin gwamnonin jiha, sai 'yan kaɗan. Su suke danne duk wani abu na talaka, duk wani abu na talaka su suke. Kuɗin local government ɗin ba su suke karɓewa ba. Yanzu gwamnatoci suna fitowa su ce sun yi ƙarin albashi, ka je ga me suke ƙarawa. Ana minimum wage yana 30,000, ana baka 50,000. To yanzu minimum wage ya ninka ya kai 70,000, albashin ko 60,000 bai wuce ba. To me ya ƙara ma a wannan yanayin da ake ciki? Kuma bayan da kuɗin, me suke yi da kuɗin? Shi sa Allah ce kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw liwalidayni wal aqrab. Naka dole ai adalci. Abin da yasa nake faɗi wannan, idan ka je cikin malaman tafsiri, wata rana waɗansu daga cikin an taɓa satar kayan ganima, sai aka yi wani Bayahudi ajiya. Da aka nemi abin aka rasa, ashe a jikin abin akwai gari. Ana bin garin sai aka tadda shi a gidan Bayahude. Sai aka ce ya kawo shi ya sace, ce ba shi ya sace ba. Da musulmai suke ƙoƙarin su yadda cewa Bayahudan nan ne ya sace, duk da fa abin da Allah ya faɗa kan abu Bayahude, Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku. In kana neman makiyan musulmai na ƙarshe, to Yahudawa ne a saƙon farko, Yahudawa. Da Allah ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Kaga Ahlul kitabi ya ƙara kawo su ne makiya na farko. Shi yasa Allah ya ce la tattakizul Yahuda wan nasara awliya. Amma tare da wannan, tunda wannan ba yahudan ba shi yasa ta ba, sai da Allah ya saukar da ayoyi biyar a jere na cewa wannan ba yahudan ba shi ba ne. Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bayna an-nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima wastaghfirillah inna Allah kana ghafurar rahima ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. Allah ya kare wannan bai hudan. To da haka duk abin da za mu yi sai mun yi adalci, kuma talaka sai mun yi aiki, sai mun yi addu'a, mu yi wa kasan mu addu'a, mu yi wa kanmu addu'a, sannan mu yi addu'a ga duk wanda shine sanadiyar shigan mu wahala, Allah ya jefa shi a wahala. Duk wanda ya zama shine sanadiyar jefa mu cikin tashin hankali, Allah ka bashi tashin hankalin da ya fi namu. Amma ba za mu zo mu tsaya kawai ga wanda suka yi laifi. Tun 99 ake sace kuɗin dukiyar Najeriya, a sata a local government, a sata a state government, a sata a federal government. Wannan shi ya durƙusar da ƙasar. Kuma wallahi duk wanda ya sata mana kuɗi, mai ta mai addu'a Allah maɗaukin sarki ya tarwatsa shi, ya haɗa shi da bala'in da ya fi ƙarfinsa. To mun yi wannan, mun yi adalci. Amma mu ware wani mutum guda ɗaya mu ce shi za mu zaga, da ya mana me? Da ba su share hanya ma ya ishe zo yi. Allah shirya da mu. وعن هشام ابن عروة أن أباه عروة وسعيد بن المسيب وأبا بكر ابن عبد الرحمن ابن الحارث ابن هشام ابن المغيرة المخزومي كانوا يجمعون بين المغرب والعشاء في ليلة المطيرة إذا جمعوا بين الصلاتين ولا ينكرون ذلك. Urwa, Hisham ibn Urwa yake cewa mahaifinsa Urwa, Urwatu ibn Zubair, da Sa'id ibn Musayyib da Abubakar ibn Abdurrahman sun kasance suna haɗa sallar isha'i da magariba a daren da aka yi ruwa, in za su haɗa salloli guda biyu, kuma ba sa yin inkarin wannan. Mana ba a inkarin haɗa salloli guda biyu inda akwai ruwa.
Kamar yadda yake cikin littafin Irwa'ul Ghalil. Wa an Musa ibn Uqba anna Umar ibn Abdul Aziz kana yajma'u bayna al-maghrib wal isha'i al-akhira idha kana al-matar. Musa ibn Uqba yake cewa Umar ibn Abdul Aziz, wanda ake cewa shine na biyar ɗin khulafa'ur rashidun. To wannan Umar ibn Abdul Aziz mai adalci. Umar ibn Abdul Aziz ana faɗa a cikin tarihinsa saboda adalcinsa na shugabanci. Idan yanzu yana da wannan a matsayin wasiƙa zai karanta. Mana yana aikin gwamnati. Ya kunna fitilar gwamnati, yana aikin gwamnati. Sai a kawo masa wasiƙa tasa, personal wasiƙa tasa ta kansa. Da ya tashi sai da ya kashe fitilar gwamnati, ya kunna tasa, sannan ya karanta wasiƙar da shi ta shafa, tasa ce shi kadai. Da ya gama sai ya kashe fitilarsa, sai ya ajiye gefe da takardarsa, sai kunna ta gwamnati ya ci gaba da karatu. Wannan shine adalci. Ba su yadda su amfani da dukiyar gwamnati ba su Umar ibn Abdulaziz ya yi adalci, adalci na ban mamaki. Tsatson sai yana da alaka da Umar ɗan Khattab, kamar yadda malaman tarihi suke faɗa. Ya yi adalci, kuma Umar ma ya yi adalci. Umar da aka zo aka shiga shekarar da aka yi yunwa a zamanin Umar, Umar daina cin gurasa da mai yayi, haka zai ci ta ƙabusu. Sannan Umar sai da ya ringa sa ana dafa abinci, ana kiran talakawa masu yawa suna ci, ya ringa ba talakawa abinci saboda an shiga yunwa. Kai malamai na cewa har suspending haddi na sata aka yi, saboda yana ganin cewa yunwa za ta isa ɗan adam ya je ya sata. To amma mu wa'annan yanzu an kawo mana, amma sun je sun ɓoye, suna canja mata buhu, suna kai kasuwa saboda tsabagen adalci. Wannan ba ƙananan adalai ba ne. A to irin adalcin su kenan, kuma in Allah yadda irin wannan adalcin shi zai same su insha Allah. Rayuwar duniyar nan nawa take? Abin da ba haƙƙinka ba, abin da ba haƙƙinka ba, kuma na kusa da su ba za su iya gaya musu gaskiya ba. Mu daga cikin mu talaka mu zo muna girmama barayi. Mutum ka tabbatar barawo ne ya yi sata kuma kana girmama shi. To shi sa matsalar tamu ce duka, sai mun gyara. Ta Umar ibn Abdulaziz ya kasance yana haɗa sallan magariba da isha'i ta ƙarshe idan ya kasance an yi ruwa. Wa inna Sa'id ibn al-Musayyib wa Urwa ibn Zubair wa Aba Bakr ibn Abdurrahman. Ha kuma Sa'id ibn al-Musayyib da Urwa ibn Zubair da Abubakar ibn Abdurrahman wa mashiyakhata dhalika zaman, kai da malamai da dattijan wannan lokaci, malamai kanu yusalluna ma'ahum wala yunkiruna dhalika, sun kasance suna yin wannan sallah a su haɗa magariba da isha idan an yi ruwa, amma ba wanda yake inkari. Kaga wannan ya zama sunnar magabata. In akwai ruwa za a yi mai ba fa hadari ba, dan wani gurin ana dan yin hadari sai a ce wa a sallah, to wannan ba daidai ba ne, ba hadari ba ne, ruwa ne. Wa ibn Abbas qala salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam az-zuhra wal 'asr jami'a wal maghriba wal isha'a jami'an fi ghairi khawfin wala safar. Manzala sai salama wata rana sai azahar da la'asar a tare a gida fa kawai ya haɗe magariba da isha, azahar da la'asar raka nawa? Ba takwas ba? Sai magariba da isha a tare kuma. Kuma abin da zai baka mamaki, ba yaƙi aka je ba, sallar tsoro ba ce, ba sallar matafiya ba ce. Shi sa za mu ji a gaba za a ce buƙata ne wannan. Duk mutumin da yake da wata buƙata da za ta sa ba zai iya raba lokacinsa ba, yana gida zai iya haɗa magariba da isha'i, zai iya haɗa azahar da la'asar, amma kar ka mai da ita al'ada, kar ka mai da ita al'ada. Dalilai da yawa za su iya sa. Muna ganewa? Ana sauraron tilawar ɗalibai saboda wani dalili, ba a so kuma lokaci ya wuce. Kuma an tsaya aka ce za a yi sallah lokaci zai wuce, sai a haɗe guda biyu, a gama sauraron tilawar ɗalibai, sannan kuma sai a yi sallah a zahar da la'asar, sai a sallami kowa. Muna gane? Ka je kana bin wani bashi, za ka karɓi kuɗinka, in ka tafi sallah to ya samu hanyar da zai ware.
To sai ka jira ka karɓi kuɗinka, sai ka haɗa azahar da al'asar ko magariba da isha, wannan duk babu laifi a ciki in dai da buƙata. Addinin Musulunci yana kula da masu buƙata. Maga Annabi sallama ya ce ba, yake cewa idan mutum zai yi mutane sallah, to falyukhaffif, yayi ta ba mai tsayi ba, ba mai dadewa ba. Sai ce fa inna fihim da'ifa, fa inna fihim da'ifa was-saqima wal kabira wa dhal haja. Kaga an kula da mai buƙata. Lala an gane? An hada da mai buƙata. Sai malam a nan ya ce wa huwa yushiru anna al-jam'a lil matari kana ma'rufan fi ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna ya san cewa hada sallah domin ruwa a zamanin manzo Allah sallama wannan abu ne sananne. Walau lam yakun kadhalik, da kuma al'amarin bai zama haka ba, lama kana thamata fa'idatun, da ba wata fa'ida min nafil matsari ka sababin mubarririn lil jam'i, da ba wata buƙata ya ambaci ruwa a matsayin dalilin da yake sawa a haɗa sallah. Ya ce menene? Ya ce min gai mai fi gairi kaufin wala matsar. Haɗa sallar da manzala sallama ba fa halin sallar tsoro ba ne, ba kuma ruwa aka ba. Ashe wa'annan suna sa a haɗa sallah. Ya fahimci wannan tun zamanin Annabi sallama. Da ku bai fahimci haka ba, to ai ba fa'ida ma sai ya ambata. To dalili na uku da yake sa haɗa sallah shine alhajatul arida, buƙata da ta bujuro ma. An Ibn Abbas qala صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر والعصر جميعا بالمدينة في غير خوف ولا سفر. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi azahar da la'asar a tare a haɗe a garin Madina, ba a lokacin yaƙi ba, ba kuma lokacin tafiya ba, ba lokacin yaƙi ba, ba lokacin tafiya ba. Qala Abu Zubair, sai Abu Zubair ya ce fasa'altu Sa'idan, sai na tambayi Sa'id ibn al-Musayyib, lima fa'ala dhalik, me yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya aikata haka, ba tafiya ba, ba wani dalili ba, kawai ya hada azhar da la'asar. Faqala, shi ma Sa'idu sai ya ce sa'altu ibn Abbas, sa'altu ibn al-Abbas, na tambayi Abdullahi dan Abbas, kama sa'altani, kamar yadda ka tambaye ni. Faqala, sai ya ce, mana shi Abu Zubair ya tambayi malamin sa, shi ma malamin sa ya ce ni ma malami na da ya ga mun sai da ne mai wannan tambayar da kai mun, saboda da tambaya ake samun ilimi. Amma ni ansar da malami na ya bani shine arada Allah yuhrija ahadan min ummati, manzo Allah bai son ya kuntata wa kowa daga cikin al'ummarsa. Na haka ma'abuta buƙata, shi sa ya ga ma'abuta buƙata sai hada musu sallah. Da mun gano nan? To da haka ake yin addini, ba da zafin kai ba. Ka karanta abu ka tabbatar ilimi ne, ba da zafin kai ba. Amma yanzu addini da yawa da zafin kai ake. Shi sa za ga hatta raddi da za ka ringa gani ana yi a wasu masallatai da social media, za ga ai ba ana yin raddin ba ne dan addini. In raddi za ka yi dan addini, matsalar ilimi za ka tattauna. Wane ya ce kaza addini ne, ka jawo aya, ka ja hadisi, ka faɗa abin da malamai suka ce, ka ce a'a wannan kuskure ne, ba addini ba ne. Dala in kai wannan ka ci mutuncinsa. Amma ka zo kana aibata shi da tsayinsa ko da gajartarsa ko da sirirantarsa ko da ƙibarsa, ko kana aibata shi da wani laifi da ya taɓa yi, la'alla ma laifin da ya taɓa yi ya tuba, wannan zunuban da ya ɗauka sun koma lada. Tunda hatta sahabbai abu tsira daga yin laifi ba. Da Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sai ce walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah. Muna gane ha? Fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Da Allah ya ce Qur'ani da ya sauka a zamanin su ya sauka sahabbai, sai Allah ya ce ku gaggawa zuwa gafara da wata aljanna da wucin ubangijin ko ta faɗin ta ya kai faɗin sama da ƙasa, da Allah ya tattale ta dan masu jin tsoron sa. Waɗannan masu jin tsoron nasa Allah ya ce su ne alladina yunfiquna fis sarra'i wad darra, su ne wanda suke ciyarwa a lokacin yalwa da lokacin kunci.
Za su ciyar da dukiyarsu. Sannan wal kadhimin al gaida, su ne masu kame fushi, in an yi musu sai su haɗe fushin. Bayan wannan, wal afina anin nas, sannan kuma suna yin afuwa ga mutane. Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son mutane masu kyautatawa saboda wannan kyautatawa ce. Sai Allah ya ce walladina idza fa'alu fahishatan, wa'ancan almuttaqina, wa'annan almuhsinina, su dai Allah ya ce walladina idza fa'alu fahishatan, su ne idan sun aikata wata alfasha aw zalamu anfusahum, ko sun zalunci kansu ta hanyar saba ma Allah, zakarullah, sai su tuna Allah. In sun tuna Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubinsu a gurin Allah. To dama wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba wanda yake gafarta zunubi sai Allah. Walam yusiru ala ma fa'alu, ba sa togewa akan abin da suke ci gaba da yi, wa hum ya'lamuna, alhali sun sani, ashe za su iya yin laifi. To amma wani sai zo kawai saboda sai ya ci mutuncinka saboda rashin mutunci. A duk mutumin da ya zo yana raddi, yayi zagi ko ya aibata mutum ko ya ci mutuncinsa, wallahi bai da hujja. Eh, Malam Jafar ya ce wai idan mutum ɗa ne shi ta fuskar dalili, sai ya ruwan aya, ya ruwan hadisi. To amma shi tunda ba zai iya ruwan aya ba, ba zai iya ruwan hadisi ba, ba zai iya faɗan maganganun malamai ba, kawai sai ya kafa kyamara ya sa hoton kai tsitsi ne ma albarka. Shi bai san shi ne tsinan nan ba. To yana ka taɓa irin wannan? Dole ne addini sai an yi raddi, saboda wani zai zo ya faɗa abin da ba daidai ba ne. To abin da za a yi shine sai a faɗi wannan abin a ilmance, wa abu kaza da aka fahimta ba daidai ba ne, kaza shine daidai. To kuma kai zagin ma sai me a ciki? Kai ta yi mana. Kai a matsayinka na musulmi mai da'awa da har tsoron zagi kake? Manzon Allah sallama kullun Allah gaya masa yake, in sun karyata ka, dama can ma an karyata su. ولقد كذب الرسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك. An ƙaryata manzanni da yawa kafin kai, duk kai ma za a ƙaryata ka. Amma dai duk mutumin da yake da hankali da tunani da imani, to in ya tashi zai raddin magana, zai yi raddi ne na ilimi, ba raddi na cin mutunci ba. Allah ta'ala shirin nan. Wa anhu qala: جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء بالمدينة في غير خوف ولا مطر. قيل لابن عباس: ما أراد إلى ذلك؟ Me yake nufi zuwa ga wannan? قال: أراد أن لا يخرج أمته. Ai mun karanta wannan ko? قال الإمام النووي في شرح مسلم، Imam an-Nawawi da ya zo yana sharhin Muslim sai ya ce: وذهب جماعة من الأئمة, ma'ana jama'a daga cikin malamai magabata shugabanni sun tafi akan cewa ila jawazil jam'i fil hadari lil hajati, akan halaccin hada salloli dan buƙata, liman la yattakhidhu ada, ga wanda bai ɗauki hakan a matsayin al'ada ba. A ce kullun ka hada azahar da la'asar, magariba da isha kullun, a in buƙata ta zo kayi, in ba buƙata kar kayi. Mun gano nan? Wa huwa qawl Ibn Sirin wa Ashhab min ashabi Malik. Iya da wannan magana ce ta Ibn Sirina da Ashhab daga cikin almajiran Maliku. Wa hakahu al-Khattabi an al-Qaffali wa Shashi al-Kabir min ashabi Shafi'i. Sannan Khattabi ya hakaito wannan magana cewa daga Qaffal da kuma Shashi daga cikin almajiran Imamu Shafi'i, an Abi Ishaq, daga Abu Ishaq al-Marwazi, an jama'atin min ashabil hadith, ha kuma daga wajen jama'a daga cikin malaman hadisi. Wa ikhtara Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya zaɓi wannan. Wa yu'ayyiduhu zahiru qawl Ibn Abbas, kuma zahirin ansar da Abdullahi dan Abbas ya tabbatar cewa haka ne, saboda me? Ya ce arada Allah yuhrija ummata, dan baya son ya takura wa al'ummarsa. Falam yu'allilhu bi maradin wala ghairi, bai ce dalili shine rashin lafiya ko wani abu ba. Wallahu a'lam, Allah shine masani. Aljumu'a, juma'a, ai dai sati muna zuwa mai juma'a ko? To ita ma ya kamata mu san yadda ake yin ta. Malam ya ce shuhudul juma'ati fardu ainin ala kulli muslimin illa khamsa. Zuwa sallar juma'a wajibi ne akan fardu ainin ne, wajibi ne da wani bai ɗauke wani. Wajibi, muna da wajibi, shine wajibi abin da in kai da lada, in baka yi ba akwai zunubi. Duk wata doka ta Allah da in kai kana da lada, in baka yi ba akwai zunubi, sunanta mai alwajib. To wannan wajibin Ya kasu gida biyu: akwai kifa'i, akwai aini. Kifa'i shine wajibin da wani na iya ɗauke wani. Misali, sallar gawa, sai aka ce an mutu a unguwan nan, sai rabin mutanen unguwan nan ko ɗaya bisa ukun su suka tsaya suka haɗa mutum, suka mai sutura, suka haƙa kabarinsa, suka binne shi, suka mai sallah, suka binne shi. Yayi ko bai ba? Wanda ba zo ba sun yi laifi? A'a, amma wanda da suka suna da lada. Kaga wajibi ne, amma da za a ce duk mutane sun ƙi, sun bar gawar tana wari, ko musulmi ne dan uwansu, sun yi zunubi ko ba su ba? To wajibi ne amma kifa'i. Kamar sallar azhar, la'asar, magriba, isha'i, asuba. Idan daga iya wannan abin na al'amin zuwa nan sai suka yi sallar magriba yau, daga iya nan gurin sai suka ce a ba za su yi ba. To waɗannan sun yi laifi ko ba su yi ba? To kaga ya zama aini, wani bai ɗauke wani. Kamar biyayya iyaye, mahaifinku ya haifi yaya 10, guda 10 sai suke mai biyayya yadda yake so, guda biyu sai suke saba masa, wannan sun yi zunubi ko ba su ba? To ashe biyayya iyaye wajibi ne amma aini, kowa sai ya kyautata wa iyayensa. Da haka in ku 10 ne, in akwai wanda ya fi kowa kuɗi zai iya hidima a gidan ta miliyan 1 a wata, to kai ma dan ka nemi albarka kai ta 10,000 mana. In ma baka da kuɗin za ka yi musu wanki, kai musu guga mana. Muna gane? Dole ne sai kai wa iyayenka biyayya. Shi yasa duk mutumin da bai wa iyayensa biyayya ba zai albarka ba. Wannan kaulan wahidan, ba za ka yi albarka ba. In dai iyayenka suna fushi da kai, wallahi ba za ka yi albarka ba, ba za ka yi ba. Saboda iyaye, wato iyayen suna da wata kima da Allah ya ba su sama da kowa. Shi yasa da ka je ka ringa tara malamai kana ba wannan 50,000, wannan 30,000, wai su ma addu'a, kyautatawa mahaifiyarka ta ma addu'a, duk tafi addu'ar malaman nan. Ka kyautatawa mahaifinka ma addu'a, duk yafi wannan addu'ar malaman. Kai ka sa iyayenka farin ciki ma. Me yasa Allah maɗaukin sarki gurare huɗu zuwa biyar iya cewa bautata min, mutum na gaba da zai faɗa sai ce ka kyautata wa iyayenka? Wa idha akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, sai ce me? Wa bil walidayni ihsana wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Sai ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Yace anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Bayan waɗannan ayoyin, ayoyi guda uku a Qur'ani Allah yake ma wasiya. Duk abin da Allah yake ma wasiya so yake kai riko da shi. Wasaina al-insana biwalidayhi husna wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, cikin suratul Ankabut. Wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain an ishkur li walidayka ilayya al-masir, cikin suratul Luqman. Wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'tu kurha wa amluhu wa fisaluhu 30 shahra, cikin suratul Ahqaf. Allah ya ma wasiya da iyayenka. Shi yasa in kana so kai albarka, ka bi iyayenka. Burgewa ne ma ka ringa zaman lafiya da iyayenka. Shashanci ne kawai ka iyayenka kawai su zama suna bakin ciki da kai. Ka zama cikakken shashasha wanda ka fi kowa shashanci a duniya. Saboda aƙalal aƙalli iyaye, to kai musu wafa'i mana. Me busi ma ba, to karama musu. Kuma ba za ka yi musu wani abu, rama musu abin da ai duk dan halal dai in aka mai baya manta alkhairi, in an mai alkhairi zai yi alkhairi. To kaddara ma baka san kai musu komai, biya su abin da suka ma in za ka iya. Ba za ka iya ba. To da haka dai a taƙaice, tunda lokaci yayi, wannan gabar za mu tsaya. Amma dai abin da wannan gabar take cewa shine an gane fardu aini ko? To haka juma'a take akan duk wani musulmi banda mutum biyar: abdun mamluk, bawa da ake mallakarsa, aw imra'atun, ko mace, ba wajibi ba ne ta sallar juma'a, aw sabiyun, ko yaro, aw maridun, ko mara lafiya, aw musafir, ko matafi. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ce: ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ma'anan Allah na ba malai na so kama hujja sai ka je sallar juma'a. Allah ce ya ku da kuka imani, idan an yi kiran sallah a ranar juma'a, to ku yi gaggawa zuwa ga ambaton Allah. Wasu malamai suka ce ambaton Allah shine khutba. Lalle ka je ka ji khutba. Wa dharul bai'a, ku aje kasuwanci da hada-hada da office, duk ku rabu da su. Dhalikum khairul lakum, wannan shi yafi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun sani. To wannan shine ƙarshen darasin mu a yau, sai sati mai zuwa idan Allah ya kai mu dare da lafiya. Abinda na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wannan kuskure Allah mana afa.
Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.